بسم الله الرحمن الرحيم. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 18 ga watan 9 watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin suratu Ahzab. Allah kai subhanallah, tun da nake son surar nan ta ƙare kuma ni har yanzu ban daina begen ta ba. Suratu Saba. Kuma zai kama ‘yan kuka bi kuka bi za ga aya ta 13 ne, ainihin aya ta 13. Sai dai dama ayoyi mun karanta su gaba ɗaya, mun fassara su gaba ɗaya. Yanzu abin da ya rage ƙarin bayani na Shehi Sa'adi rahimahullahu ko Hafiz ay rahimahullahu li'annahu qad mata. Na'am. Wa alaikum assalam tun da tambaya. Falamma kharra cikin aya kenan. Ko? Falamma kharra tabayyanat ga ayan naka ni kuma ƙarshe kun ga agaji ya akai. Ayan ƙarshe ko haka ne. Kuma ana faɗi sai ta'qulu falamma kharrahu da ya faɗi shi Sulaiman alaihi salatu wassalam a tsakiyar aiki. Ko da tambaya kai barin baka amsa tambaya amma ba daga tsakiyar aiki kun ga inda mutane ke kirki ke mutuwa. Ba ka mutu a asibiti ba. Ai ta ɓaci. Annabin Allah na mutuwa bakin aiki. Gine-gine ake na fitan hankali amma yana tsaye a wurin gingirgin. Har Allah ya masa cikawa yana dogari. Mai ci ta ci sandan da ta ci inda ya dogara ya gashi ya tafi. Ina duniya aka ƙazama. Sai dai wani abu Allah ya mana dukkan abin da ya mana, annabawan nan kaf ya kawo mana rayuwarsu.
Wa bihudahu muqtadi. Yadda suka koyar da tarbiyyar nan da suka koyar, to da tarbiyyar su ake shiriwa. Ba da tarbiyyar Aristo ba, ba da Aflaton ba, ba da Sakarat ba, bal bi nabiyillahi Sulaiman wa ma ila zalika. In dai abu ne tarbiyya ne na rayuwa, tarbiyya na rayuwar duniya da lahira, to sai annabawan nan 25 ɗin nan. To Annabi Sulaimanu aya ne daga cikinsu. Lokacin da ya faɗi, to nan ne fa lamari ya bayyana ga aljanu annahu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, da sun san gaibi, malam ba su zauna cikin wahala ba. Tuntuni da sun san ya mutu da sun watsi. To amma mu ba watsewan su ya dame mu ba, ba aljanan ya dame mu ba, ba menene ya dame mu ba, a ciki a yau abun da ke gaban mu aiki. Ustazu, hutun ka nawa? Ka rabu da hutu. Ba magana hutu. In ma ka kira shi hutu, yi masa wani uslubi. Za a je sallah, mun je hutun sallah, amma kuma akwai goron sallah. An je hutu. Wanda ya kuskure tafi ƙauyen su dama aka yi goron sallah, mu za mu cinye goron mu kana can gida. Ba huta ba. Iyakaci sai a canza abun suna. To shikenan, yanzu an yi hutu, duka wasu ayyuka da ake kafin Ramadan mun dakatar da su. To amma akwai ayyukan kuma Ramadan yanzu da aka kirkira. Yanzu kuma su ne ake kai a kansu. Mu ga kafin Ramadan ɗaya kare. Ramadan ɗin muna ɗaukar ta kamar shekara guda ce. To ban tsaya ma na tantance maka me ya tambayan ka ba, shikenan ta fito. To. Oh. Wal jifan, eh? Tabba duk fasaran da aka wal jifan da aka ce tama wal jifan, su kuma jifan kal akwai akosa kuloli. Malam, kaman yadda ka san wani tafki. A kaman tanki. Saboda kulan aka zo da ita, ya kaga kulan an ce man an kaje gona. Ya kulan wani bawan Allah da ake ce masa Haruna, ya kulan sa take? Aka jifanu ko jufainu? Kai jufainu ne a canza. A koma a katon kula, dakarun Allah sun yi aiki, sun yi aiki, sun yi aiki, mutum kaman ya mutu. Ƙarfe 1 ta wuce, ana shirin in aka ci abinci sai a yi sallah, ko in an yi sallah a ci abincin da ya tukuna. Da gane an yi sallah an ba da istiraha. Aba ana ce ma huɗu ya yi, to a ilayya rijalullahi, sai masara, sai menene kaza, sai to shi ne jihadin mu yanzu. Babban jihadi mu tarawa musulunci arziki. Kuma duk abun da muka tara shi don neman yadda Allah, wallahi ya fi ƙarfin wani mutum ya ci. In ko yi ce tabbas ya ci maciyo mato. Wannan du'a'i. Bayan Allah na du'a'i. Mutane sun sa dukiyarsu, duk wanda ya kuskura tunani ya zo masa kafin ma ki fara ce ya Allah ka gutsare shi irin gutsure wanda ta dace masa. Kawai shi kenan. Da saboda ka jifan. Amma dai tafiyan kata kalma ce kulan shiga da kulan a ce maka kula kamar tankin cik. Da kai da isa na ku ya ɗauko shi. Duk da karanta na ku sai ku mirgino shi ku huda mana shi. Ku sha terere kuwa. To ɗauko shi ba zai ɗauko ba. To tukuna ba mu yawa ba, ba a fara ba. Yanzu za mu fara. Akwai nan da za a ce za mu je gona mun tafi yin aiki. Shi ne babban jihadi da muka saba ga karatu ga gona. A ce kamar nan ɗin nan sai muka yi kamar ninki uku a gona. Yaya? Me za ka kaddara ya su kan masu san mana da tarakta su riƙe. Yanzu mai aka ce maka nan mai da nawa za ka kaddara mu? Da 300? Zai kai uku? Sau uku. Sau uku. Da wani ya ce sau uku, malamin ka ce sau uku. Ba a rage shi ma mu je mu kai takwas. Kaga daga nan aka ce mun da kufa akan kunya. Rana ɗaya tak ake neman ka al'umma musulmi ka ba da.
Sauran ranaku shida yi karkokinka. Duk da a ciki za ka ɗauki rana ɗaya, ita kuma Juma'a. A ran nan duk harkokinka na masallaci. Biyar naka ne. Daga ka yi karatu sai ka bauta wa Allah a ciki. Za a baka ranar Juma'a maneji, yamma kai kuma ka nemi abin da za ka ci a wannan lokacin. Sauran duka Allah za mu tarawa. Aka ce maka an samu dakare 500 sun kai kunya, sun dawo, sun koma, sun dawo. Huɗu kenan ku? To kowa ya tafi gida. Tunda jin gonar duk da muka samu haka ai an ji mata. Menene ba namu ba? Mun iya huɗa, mun iya sare, mun iya wane ne, mun tsaye ne. Yauce za a ce mu zauna mu ce muna da talauci? Ina talauci yake? Allah na ruwan sama. Ina talauci? Ga mu da daji shimfiɗe, akwai dazuzzuwan da zaka je kai noma malam, ko taki ba a sawa. Sannan kuma ta ina talauci zai shigo mana? A Allah ke sai dai ragwanci. Kuma shirya za mu taimaki wannan addinin musulunci. Ba da mitin ba, mitin ba abin da zai tsina na mana. Wani a rubuta a yi wani na ya bari mu je baki a haɗu a filin a tsara a fili. Masu tsari, tsari na fili, tsari na bakin aiki. Shi kenan jifan na fassara maka daga yanzu, shi kenan yanzu gano inda za ta shi. Wa amaluhum. Ku duba shi, an na yi karatun aya ɗaya ne, wa amaluhum. Nan muka tsaya ko? Na ku ba kwa sawa, na ce ku dinga sawa aya na 13 kenan. A amaluhum nan za a tashi, hatta na ku an ɓalla shi daga can sama ne na aka ɗan jona shi, kamar sakin layi bai saku ba. Amma ni na nan sakin layi ne, da yake mai kyau ne. Wa amaluhum ayyukansu su wa'innan aljanu. Ba can ana magana wa man yuzig minhu an amrina nuzighu min azabi sa'i. Sannan kuma wannan ai yana sake nuna maka abubuwa ba za su tafi ba sai da discipline. Duk abin da aka ce ba discipline, abun nan ba zai kirki ba. A yanzu da za a mu fita nan mu je aikin gayya, in ba discipline ba akwai wanda zai je ya dawo bai taɓa komai ba. Laifin wa? Shugaba. Shugaba ne, ba ku da shugaba, shugaban banza ne. Amma shugaba na kirki da zuwa kawai ya kalla ya san adadin yawan shi. In ma baka sani ba, to kafin ka fara aiki ka azuga ka ce don Allah mu fara da ce a yi majamu'a majamu'a. Mutum 11 ɗaya nake son gani. 11 gashi nan haɗa muku da mai ƙarfi da mara ƙarfi da wane ne, to ina son yadda aka raba ku haka, ina son ku dawo min a haka. Kai shugaba ka kuskura ka dawo ba ɗaya, to za ka gane kuranka yau. In ya sutale ko iwa ne ne, a'a, dole sai an gane, sai mun haɗu can 11 ɗaya sun dawo, na gamsu ce ta kuje, na sallame ku, mun je daji mun dawo lafiya, kowa ya zai zo ya tafi gida, na tabbatar da kowa ya dawo. Saboda ka wa amaluhum ayyukansu su wa'innan kullu ma sha'a Sulaiman amilu, duk abin da Sulaiman ke so sai su aikata masa shi. Yaya kana son a wargaza dutsen nan ka ga me ƙarƙashin ƙasa? Aljanun nan suka zo da gudumominsu ko da digoginsu da ƙarfinsu, wani ma cicciɓan dutsen zai ya kwaɗa kan dutsen. Ka zo ka duba ko abin da kake nema ciki. Allah ya ba su. Da a ce za mu tsaya mu yi tsoron Allah, Allah sai ya ninka mana. Tunda an ba wa Annabi Muhammadu da ba abin da ba a ba wa sauran annabawa ba. In an taimaki Annabi Sulaimanu da shaitanu da aljanu, an taimaki Annabi Muhammadu da mala'iku. Kuma ku sa dan Allah ku yi abun saboda Allah, ku ga ikon Allah, ku ga yadda Allah ke juyar da abubuwa. Ai muna ganin tun daga 'yan ƙananan abubuwa. Ko bara wancan ba mun yi wani aiki ba, muka sa tangul tangul wajen guda 10. Ni dai da naje da daddare ina ga tangul ɗin nan da daddare ban yi bacci. Aka ce za a zuba su a rami. Gari ya waye na tafi wa qaddimu rijlan wa akhir ukhra, na tadda sama da mutum 30 na jira na. Ina yin sallah fa nauke da kayan dama da uniform na yi sallah ran.
Ina zuwa kawai ne na daga mutum kusan 30, ai na jira na ba za a fara aiki ba sai na zo. Na ce to mu je. Malam 8 ba ta yi ba, ba komai. 8. Na zauna ina mamaki ce wallahi jiya da na zo da daddare nan daga ƙasar nan ban iya bacci ba. Allah ya yi aiki. Ba ƙarfin mu ba ne ba. Wannan aiki da ake gani akwai taimakon Allah a ciki. Kuma kusa duk aikin da kuka sa don Allah, kowa ya sa hannu a ciki, da mai ƙarfi da mara ƙarfi da mai wane ne, ba wayo a ciki, za ku ga ikon Allah. To haka wannan daman. A suna masa don min mahariba. Maharib wa huwa kullu bina'i yuqadu wa tuhkamu bihi al-abniya. Duk wani gini da kasa ne ana ƙudurawa, ana amintar da shi da ainihin da shi ginin ɗin. A sa filoli, a sa manin, a sa ramon me suna su basket ƙarƙashin ƙasa, a sa wane ne, haka nan suke aikata irin wa'annan abun. Kowanne in ka gani sai ta bakin kakannin wasu ce ma tika baji. Fa hadha fihi dhikrul abaniyati al-fakhama. Na akwai labarin gina manya manyan gidaje. Malam, babu wani sabon abu a duniya. Tilkal ayyamu nudawiluha ne bainan nasi. Duk wani gini da kake gani an yi irinsa, ci baya aka yi. Al'adan duniya ne in ta tafi ta tafi ta tafi ta tafi sai ta tunzuro ƙasa. Na sama sai dawo ƙasa. Wata mathil da zane-zane daban-daban. Na ina kiran shi zane-zane, na san gumaka ne. Zamanin su ba hana gumaka ba. Ai su kasu asalin gumaka zanawa ai kaman fitar da wata fasaha ce. Zane-zane, amma yanzu an haramta su. Ai suwarul hayawanati, surorin dabbobi, wal jamadati, da surayen abubuwa sandararru daban-daban, su zanen surar min itiqani sun'atihim, saboda gogewa a sana'arsu. Yanzu da za ka dubi masallacin na, ai kafin a yi shi aka ce za ga an zana shi, an yi shi a ƙaton allo, sai kaga kamar zanen ma ya fi masallacin kyau. A zana shi ga shi ciki, ga ƙofofi, ga wane ne, ga wane ne, ajiye shi gwangwaron don jama'a ko kawo taimako, irin wannan masallacin za mu yi a nan. To a su ne dai za su nemi taimako can, mu ce kawai ku kawo kuɗi. Duk abin da muke so za mu yi a nan za a fitar da shi yanzu. Sai dan aiki bai tashi ba. In kana son a tafi da kai ka zauna cikin shiri a koyaushe za a iya nema. Ba magana cewa a fito da kuɗi kawai yanzu muna bukatan za mu gina wannan, muna neman rodi kaza, menene kaza, menene kaza, gudun kada ka ce ko an ce oh menene kaza, an ka ba da su ma tsaya tsaya iya nan kan wancan. Min itiqani san'atihim wa qudratihim ala zalika, da kuma suna da dama, Allah ya ba su iko, Allah ya ba su fasaha akan wannan. Wa amaluhum li Sulaiman, ayyukan duk da suke ga Sulaiman alaihi salatu wassalam. Idan kana shugaba ba a yi maka da'a ba, aiki ba zai yiwu ba. Sai zama ce kana aika kawai. Dole kana da bukatan goyon baya duk inda ka in an ce kaza ka ce eh, ba a ce kaza ba a kama kaddama, a kama muhawara, a kama menene, ina za ka je fasaha ka za ta tsare a banza. Wajifa ne ha? Alaikum salam. Eh, akwai magana. Ka san tsakaninmu da wurin da nisa. Shi isa da tarihin zaka gan shi a haka, sai da abin da Qur'ani ya ba da labari shi ya gina shi. Annabi Ibrahim kuma shi ya gina Ka'aba. Eh, ba isa duk faɗace-faɗacen da suke cewa ba yanzu suna yi masoniya, suna son ne za su dawo da zaurin Sulaimanu a duniya, sai sun sake mallakan duniya jiko na biyu, wanda Allah bare ba su ba. Amma fa in mun tsaya, in kuma muka ci gaba da irin wannan baccin, komai mu nemo taimako, komai mu nemo taimako, za a je ga haka. Dole kowa ya tashi ya mayar da kansa namiji, mace ta tsaya a mace take. A tsaya a bi Allah gabo mamaki. Wajifa ne kal jawabi, ai kal biraki, kaman tafkuna alkibar. Ba ka gani ne kududdufi. Abinci na cike, in kunu ne, kunun da aka dama ya kai kusan girman kududdufi.
Mallam, yanzu ku dudubi nan ba ta da shi za mu yi ba. A ce ma a samu kunun gyaɗa ko a samu kunun gero ya haɗu. Misalin a cika duron ɗin can, kana ga zai ishe mu nan? Ko wanda ba zai sha ba sai ya ce eh, sai ka sha na karamci. Ɗebi ka sha ko na karamci kawai. Kai kuma in ka je ka sa ka sha ka ƙoshi. Ta sha ka cika cikinka. Ta da shi za mu. To malam, an yi tanadi. To an taɓa aiki ba abinci? Duk abin da ake ana buƙatan komai a tanade shi kafin, a tanade shi kafin, a tanade shi kafin, a tanade shi kafin. Wannan hi isa ake ta cewa malam shugabanni mu suka ja mana babu tsari. Babu tsari. Dama da muna da tsari malam, yaushe za mu je muna neman wani abu? Ga rijalullahi jibge, ga su lafiyayyu masu kaza. Ai kalbirakil kibari. Ya'malunaha li Sulaiman, suna aikata wancan aikace aikace ga Sulaiman litta'ami, don abinci kawai. Li'annahu yahtaju ila ma la yahtaju ilayhi ghayruhu. Ina buƙatar ka ji abin da ya samu dan uwanka, kai maka ciro ta ka kashe, kada tsautsayi ya same ka, domin yanzu duk wanda ke masallacin nan ya tsine masa. A zuciyarsa ta tsine masa. Tunda muna gaban Ubangijinmu, muna karanta littafin Ubangijinmu, kai kuma za a kira ka. Ko ma ahlari, idza ataita ila salati fa farriq qalbaka ila salati ila al-musallama ila al-masjid salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka. Ka shaggala kanka tunani akan wannan karatun kawai, me za ka koya, ya za a yi mu zama wannan Sulaimanu? Kamar yadda huɗuban mu can wancan satin da wannan satin da sati ma mai zuwa, ya za mu yi mu zama Zulƙarnaini? Ga dai yadda ya yi, ga yadda ya gudana, ga yadda ya gudana. Mun baro shi ya baro yammacin duniya. Yanzu ina gabas maso kudu, a yanzu daga gabas maso kudu zai yi gabas maso arewa. La'alla wannan juma'an can za mu je mu ga ya me wani ayyuka ya yi. Mu kuma me muke yi? Ai ta bakin wani bawan Allah, yanzu kai in an je lahira yanzu me za ka gabatar a aljanna? Ma za qaddamta li dinillah. Kai musulmi ne? Kuna ji kunyan faɗi? Eh. Tambayar da ta bai, to me amfanin ka musulunci? Wanne gudunmowa kake ba wa addinin musulunci banda gidanku? Ka cire gidanka, ka cire gidanku, addinin musulunci me yake fa'idanta da kai? Kuma fa lahira za ka je, an halicce ka ne don wannan addini. To amsa kawai, ba ka amsa amsa. Ni ma zan ba wa kaina amsa inda je inda zan ba da amsa. La yahtaju ila ilaihi ghayruhu. Wa ya'maluna lahu quduran. Su aljanu. Kun ji wannan ko ana maganan tanadin abinci. Irin da yadda za a yi abincin, kai ka san in aka je aiki za a yi aiki. Ba da ma ka ci abinci a ce baka yi aiki ba. Suna masa irin wasu tukwane. Shi na Ibrahim ka yi tukunya? Can garin ku ana tukunya? Sai dai yan tukwane, mu nan anguwa ake da ita yan tukwane. Amma ƴaƴan tukwane ne, gaskiyansu ƴaƴa ne, ba tukwanen kirki ne ba. Rasiyatun, tukunyar girke take nan take zaune. Dutse za a sassaƙa a fafe a fafe a fafe a fafe gindin, a haɗa ice kawai ya kama, sai ka ga tukunyar ta fara ta farfasa. Waye zai je zuwa shinkafa? Wannan kasan suna da wata fasaha wanda kila ba ta zo mana ba. Daga nesa ka sheƙa ta, to kwashe abincin ba. Tunda da fasaha. Tukunyan amma fa abincin zai nuna. Dutse fa shi zai kama da wuta ya tafarfasa abin. Dole abin zai yi ligib. In wake ne zai yi ligib. In menene zai yi ligib. An rago aka feda aka wurga ciki zai yi ligib. Sai dai a ɓanɓantara a yayyaga wanda za a yagawa. A hadu ɗaya ce wuta, in ka haɗa wuta ko yanzu za ka haɗa irin wannan wutan. Sai dai ba abin dafawa. La tuzalu an amakiniha.
Ita tukunya ba a ɗauke ta. An ka ji za a yi girki a ɗauke tukunya a wanke ta a kife ta a wani wuri. Yadda tukunya ce malam. Ana makiriha. Min idamiha, saboda girmanta. Falamma zakara minnatahu alaihim. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaito ni'imar da yi akan wa'annan bayin Allah. Kaga nan duka daɗi yake jin bisa. A nau'in abincinsu, nau'in dafuwansu, nau'in tukwanensu, nau'in kaza ɗinsu, nau'in menene ɗinsu aka faɗi. Amarhum bi shukriha. Daga ce to ku gode wa Allah. Sai ku godiya ga Allah kafin tafi wani wuri. Godiya ga Allah shine ka san wannan ni'ima Allah dai ya baka ita. Godiya na biyu, ka gode da harshe. Na uku, wannan abun da kuka samu na wannan ƙarfin ku sarrafa shi wajen ɗaga addinin Allah. To shi ne aka gode. Faƙala imalu ala Dawud. Ko ya yake ya an Dawud. Jiya nake ce to ka gani imalu ala Muhammad. Wannan labarin da aka mana al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Ba wai wannan annabi Dawudu ne kaza wane ne kaza Sulaimanu kai aje ma dai iyalin Dawudu ne. Mu ɗin nan dole mu gode wa Allah, mu na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajibi ne mu gode wa Allah. Kun ga mu tashi mu yi aiki tukuru kafin mu mutu. Iyaye mu sun yi abin da suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba zargi, ba za mu zarge su ba, kaza kaza kaza, sun yi abin da Allah ya kaddaro musu. Yaya mu har yanzu a masallatan su muke sallah, makarantun sun nan ban wuce ba, hatta ma bunne makarantun ake. Sai ka ga kalla za a samu malami ya mutu ɗansa ya gaje shi, ko wani ɗalibinsa haƙiƙa wanda ya gaje shi yana yin irin yadda wannan bawan Allah ke aikatawa, sai ga yana neman yi wahala. Kaga bai godiya ga Allah ba. Imalu kuma tashi mu gode, imalu ala Dawud, mu sai mu ce me? Imalu ala Muhammad. Hey, Allah na kallon abin da muke aikatawa. Ba wannan karatun iyalan Dawudu aka kawo ba, labari aka kawo aka ce ga yadda suka yi. Ku al'umman Annabi Muhammadu ga abin koyi. Ba ruwanku da tsarin Aristo, ba ruwanku da tsarin Aflaton, ba ruwanku da tsarin wayannan arna ne. Amma Annabi Dawudu haba ya yi aiki, ya yi aiki. A zauna masu tunani a fito da fasaharsa, kuma sannan a daina baƙin ciki, a daina girman kai, hassada da girman kai. Duk shi ida malmala mana mafi yawan al'amura. Wahum Dawudu wa auladuhu wa ahluhu, su ne alu ɗin. Daga ahluhu mabiyansa duk za su shigo ciki. Li'annal minnata 'ala al-jami' saboda wannan gorantawa akan duka ne, su ne wanda Allah ya ba su irin wannan nasara, wanda nasara da Allah ba su hakkan aljanu. Wa kathirun min hadhihi al-masalih, da daman wa'annan kayayyakin aiki a'idun lakum likullihim, yana komawa masali wannan gyare-gyare, da daman wannan gyare-gyare da aka samu yana komawa ne likullihim, ga dukkan su ne. Shukra lillahi ala ma a'tahu, su gode wa Allah kan abin da Allah ya ba su. Kullum nakan ce muku kar ku manta shi Kano yanzu kun je masallacin mu sau ɗaya ne da rabi ko biyu da rabi. Yau gashi in ba don da masu gadi ba, bayan can inda mata suke yara suke mu kuma bari mu yi ƙwallo kafin su tashi. Ce a masallacin namu za ku yi ƙwallo, ku tara ku tara. Amma da fa inda muke zaune sai an kashe titi. To yanzu jama'a na masallacin na wanda godiya za mu yi wa Allah. Ku tashi mu ninka yake mu ga ko mun yi wannan masallacin ko guda 100 ma dai kafin mu mutu ko. Mu kafa shi wurare daban-daban. Duk ɗan da izo nan masallacin yi karatu to ya ƙulla wa ransa sai ya je garin su yayi wanda ya fi shi. Nan an haɗa maza da mata gashi ana karatu an nutse ba a cakuɗa da juna ba. To kuma da me aka haɗa ku da wannan kuma? Kowanne ya koma ya yi, Allah na gani, kuma bayan Allah na gani mu ma za mu kewayo mu ga ya ake ciki. Idan muka je muka tarar da baku cinye duka ba, mu ce to ku ba mu sauran mu kai kinki.
In ku kun cinye kaf kayan ku kaf ba a ƙarasa nan ba, ai kaga dole mu ƙarasa mu kuma. Ya ce to gaskiya ina raguwan kinkino a ba su. Bayan da in ka kalla da kyakkyawan niyya, to da Allah ya duba shi mai shi ne amfani. To saboda kana haka wa muqabalatan lima awla wa qalilun min ibadiy shakur fa aktharuhum lam yashkuru Allah. Da dama ba su gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ta'ala ala ma aulahum, akan wannan ni'ima da Allah ya ba su min ni'amihi. Wa dafa anhum ani min an-niqami, ya kautar musu ga ni'ima an ba su, ga an kawar musu da azaba. Wa shukuru, in shi shukuru i'tiraful qalbi, shine zuciya na ina ta fassara shukurun dazu, zuciya ta yadda i'tiraful qalbi bi minnatillahi ta'ala. Yau ka ce a ce kaikai ya same ka, ka ɗaga farcen ka, ka sosa ka sosa ka ji wani daɗi, ka zo ka kalli farcen, a sai ka ce alhamdulillah, don Allah ne ma wannan farcen. Wa talaqqiha iftiqaran ilaiha, wa da karɓan kuma ni'iman ɗin saboda da tsananin bukatanta, buƙata zuwa gare ta. Wa sarfuha, da juyar da ita fi ta'ati Allah ta'ala, kamar da yadda na ce maku. To don haka na ana gaya waɗanda mutanen Annabi Dawudu da waɗanda suke masu kama da mutanen Annabi Dawudu da Allah ya ba su dukiya su sarrafa ta. Wa saunuha an sarfiha fil ma'siyati, da kare dukiyar kada a juya ta wajen sabawa Allah. Waye shi kuma wannan ina cikin tafsiri.
Namiji ko mace. To. Kun ga yadda aka kawo shi aka wata rana haka gawa shi za a kawo. Ko a kawo gawa algarkin haka. A zo masallaci ai sallama da shi. Da ku da shi kuma sai an haɗu a can. Subhanallah. Na'am, ina na tsaya? Mu a namu za a ce aya ta 14. Amma ko kuma kun duba nan wurin din aka ce falam ya zali shayatin. Shaiɗanun nan ba su gushe ba. Wato wanda Annabi Sulaimanu ya kakkamo. Ya'maluna li Sulaimanu alaihi salatu wassalamu kulla bina'i. Suna gina wa Annabi Sulaimanu duk wani gini. Duk wani gini. Saboda haka nan kaga an yi gine-gine, an yi gine-gine, shi isa ko tsofaffin gine-ginen ka je ka gani, har kana da kayan aune-aunen gini, in ka auna za ka ce kai, ginin nan ba banza ba, gwanaye suka yi shi. Wa kanu qad mawwahu alal insi wa akhbaruhum annahum ya'maluna al-ghaiba. Su aljanu gara in yanzu ma ko wanda suke da shaidanu sun riga sun yi ƙarya wa ɗan adam, mawwa, sun damfari ɗan adam, suka nuna masa su sun san gaibi. Yanzu har yanzu ba gani ba, sai ka ga bokaye suna gaya mutum zai ci zaɓe ko ba zai ci zaɓe ba. Banza ce yake kashe kuɗinsa, ba addini ba. Sai ka ga mutum zai yi aure, sai ya je ya tambayo yaya akwai alheri a wannan auren ko babu. Gaibi ne fa wannan. Kila ma ka sani ga ya kusa mutuwa. To dama aljanu sun daɗe da ya baza ƙarairayi wa ɗan adam cewar su fa sun san gaibi. Wa akhbaruhum annahum ya'maluna ya'lamuna al-ghaiba, suna sanin gaibi. Wa yattali'una 'ala al-munkar al-maknunati, suna kallon abubuwan da ke halittu wanda za a halitta ko yake halice, maknunati min al-qaw. Farada Allah ta'ala an yuriya al-ibada, sai Allah ya yanke karantar da bayi aljanu ba su san gaibi ba, shaidanu ba su san gaibi ba, sannan kuma ga ƙaryarsu a fili, ainihin yuriyal ibada kadhibahum fi hadhihi da'awa. Famakathu, nan suka zauna aljanun nan da shaidanun nan, ya amaluna ala amalihim, suna ta aiki akan aikinsu. Wa qada Allahu al-mauta, Allah ya zartar da hukunci ala Sulaiman alaihi salam. Wattaka ala asan, ya jingina kan sanda. Sai na jin a nan ma ai za mu gano wani abu, idan ana aiki kakka fita daga ko fita za ka yi dole ka basa. Dole ka basa. Ba za ka ce am to yanzu a ci gaba da aikin nan na tafi ƙasashen waje. Ma za su tafi maka da kaya ƙasashen waje. Labudda kana tsaye a kansu. In malamai ne to ina nan. Kaman kana cikin gida ka fita wani wuri, kaman ka fita wani wuri kaza dai ka same su. In ku ba haka ba sai dai ka ƙi faɗi, amma sai ka ga abin da zuciyarka za ta ɓaci. Malamai tukuna masu koyar da addini da masu koyar da boko duk haɗa malam halin su iri ɗaya. Mai kamfani ko ƙaƙa kake da bukkakka ka tsaya akan bukkakka, ba za ta yi ma amfani ba illa ma dumta alaihi qa'iman, sai kana tsaye ba. Dubi dai to Annabi Suleiman ana ba shi labarin gaibi, mutanen da hadda aljanu fa ciki. Ka dubi bibiyan Annabi Sulaimanu, yana fita fa ina duba aiki, ina fatan wai duba ya je gangara, majamu'a kaza suna nan, majamu'a kaza suna nan, majamu'a kaza suna nan. Ana zuwa kan majamu'an su aka ce ina huɗu huɗu, aka ce sa baya nan. Shi zai gane kuransa yau. Ya tafi ba da izini ba. Ba maganan ai mutane munafukai, dole a hana munafukai nan an korewa ne, an korewa ne. Da zaran matsiyaci malalaci ya ga fiskanci zai shiga matsala, zai sa mutane An shiga tsakanina da malam, wallahi kwanan nan kuna nan kuna jin zai kore ni. Ya san an gano laifinsa. Ku kuma ku daina ɗaukan magana. Kuma sannan abun nan ba naka ba, ba ruwanka, me naka da tsawo baki, baka san komai akai ba. Saboda haka nan dole ne a tsaya tsayin daka, a sa ido, tsayin sa ido, kamar kana nan kamar baka nan, ko da fita za ka yi dole ka basar. Tun daga annabi ya mutu ma ya basar, mutuwa zai yi basar. Ana jin ba wannan ne aka taɓa yi ba, wane ne shugaban nan wanda lokacin daulatul mamalik? A shajar ana cikin tsakiyar yaƙi ne ba. Sai oga ya mutu. Matar ta ƙi faɗi. Shajaratu durri. Ta ce kawai a fita bakin yaƙi. Ita wayanta ta tura ta ƙarƙashin ƙasa a kira mata ɗanta na ƙasa kaza yana yaƙi. Yana fitowa aka jaje kawai yau yana ɗan yin bacci a ɗan yana ɗan rantsawa yau. Ashe ya mutu. A yana ɗan rantsawa kafin kai shi rami aka fita aka yi balahirar da aka yi. A wannan yaƙin ne aka kamo Louis, shugaban ƙasan Faransa. Mace ta kama shi. Shajaratu durri. Mace ta kama shi. Kafin a je da zuwa zo da ɗanta. Nan duka abin da nake magana dole ka basa. Dole ba san ina ka tafi ba. Dole ba san ina za ka je ba. Dole ka zamo mazari a rasa ta ina gaban ka yake. Shi ina ne gaban mazari? Ina ma da mazarin fito da shi yanzu. Wani ma bai san mazarin ba. Ya shi ne matsala. Ya isa ka san mazari. Kai garin su fa suna kaɗi. Ya zama a rasa kane kan gabanka. Ana zaton ka fita shi kana gida kana kwanci. Ana zaton kana kaza kawai sai ga ka tsaye. Duk ƙanana ƙananan madamfara akwai bayin Allah wanda zai ma aiki ko a tsaye kake a kan iya abin da zai yi kenan. To ko baka nan zai wannan. To wa'annan suna bukatan taimakawa domin a mutum 100 mutum ɗaya ne wannan. Da na ɗauka ma mutala'a ce fa cewar a mutum 100 kana da mutum ɗaya. Na ɗauka mutala'a ce, ashe hadisi ne ba. In kana da mutum 100 mutane mutum 100 ɗaya kake da shi. Sauran kawai an yi ma yanzu ma ko akwai ɗan ba kumfa ne ba. Duk ka rudu da haya gagan jama'a ya ba bari ka faɗa masifa kowa za ka rene su ka rasa. Sai abun da dai kaza ne ni da zan yi. Wannan ma ya ce da dai kaza ni ne na iya. Wannan ma ya zo da dai kaza ne a bakka cikin wannan haya gaga. Dama za ka taro rikici ka taro rikicin da za ka yi maganinsa da kanka. Baka da bukatan kowa kar ka sa hannu. Du'a ma sai ka ga dama za ka yi. An riga an gaya wa Allah kuma Allah ya san manufan saboda shi ake. Kaga dai maganan dai ɓoye wannan a ɓoye ka mamaya ka mamaya ka mamaya ba maganan ka zuba kuɗi ka tafi gida ka zauna. Ba maganan ka buɗe aiki ka tafi gida ka zauna. Ba maganan ka buɗe makaranta nan ka buɗe makaranta nan ka buɗe makaranta nan sannan ka zo ka duba ya ana yin gaskiya ko ya ma za a yi ba za mu yi gaskiya ba a irin nan wurin. Ya ko shaitan ne zo nan ai gaskiya zai yi. Wallahi sun buga ka. Wattaka ala asa. Kaga basarwa ne. Har koma ga Allah ya basar da su. Wahiya almansa'a. Ita ce ainihin sandar da ake mansa'a. Fasaru idza marru bihi. In suka wuce shi wa huwa muttaki'un alaiha ina jingina akanta zannu hayyan wa habu. Kila mutum ya yi latti fa, kila mutum ya yi latti don tun da aka hura jiniya gashi yanzu mutum bai san ba sai ku dora da ogana kallo nan ko ogana lahira. Fagadau ala amalihi kadhalika sana ba na shekara kamila ala ma qila. Wannan ya nuna mana cewar kenan in an duba baran nan ya fara haka ba dama yakan yi haka. Yakan fita ya daɗe ba san inda yake ba, yakan fita ya daɗe bai dawo gida ba. Ba kullum mutum ya zauna yana zauna gindi matar shi ba. Kullum ina gida yadda musuluncin nan ya gurguje haka ya zama mu ga ta zama ba bayin Allah. In dai gaskiya muke muna son mu dawo da jiya.
Muna so mu dawo da abin da ɗayayenmu suka shimfiɗa mana a wannan ƙasan khasa. Ni ban fai fita ƙasar waje ba. Ina magana ne a cikin ƙasarmu nan, yankinmu, inda da ko mutuncin da muka taso muka ga musulmai na da shi a yanzu ba. An watsar da mafi yawa. To ko har muna so mu dawo, har muna so mu dawo, to dole ne mu ma mu tsaya tsayin daka. Hatta sullitat dabbatul ard, har Allah ya ɗoro wata dabba ta ƙasa, gara ko zago, ala asahu, akan wannan sandar. Falam menene? Falam tazal tar'ahu, bata gushe ba ita kuma abincinta ne sandar, tana cin sandar, tana cin sanda, hatta ba da wasaqata, har ainihin ya faɗi, hatta sandar ta ƙare da ɗan gari-garin nan ya faɗi cikin ba ƙasa. Rahimahullah wa sallallahu alaihi wa sallama, shi tun da annabi ne. Fasaqata Sulaiman. Gaganan an tabbatarwa al'umman ‘yan adam bil adama aljani bai san gaibi ba. Wannan ba wani dalili dai, an ƙara dalilin kenan. Wa tafarraqat ash-shayatin, shaytanu suka watsi. Wa tabayyanat al-insu, mutane suka waye gari, a annal jinna, komai ya bayyana, ainihin ya bayyana ga aljanu, law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhim. Da sun san gaibi, da ba su zauna cikin wannan azaba ta kaskanci ba. Wa huwa al-amalu shaqq, shine aiki mai wahala alaihi. Falau amilu al-ghaiba, falau alimu al-ghaiba, da sun san gaibi, la alimu mauta Sulaiman alladhi huwa ahrasu shay'in alaihi liyuslimu mimma hum alaihi. Wala ayyati halin, dama nan na bin ku mintuna da dama, yau ma zan ƙara muku wasu mintunan. Alhamdulillah, kullum muna samun ainihin nau'in ci gaba. Yau ga ɗan uwa na khas, ɗan uwanmu gaba ɗaya, Sheikh Abdulkadir ke dai general ne, ainihin ya zo ya ziyarci wannan makaranta kuma ya ɗan ji menene ake ciki. Za mu so dai ko kalma ɗaya haka. Ko da wannan ko.